Ya yi daidai da 19 ga watan Ramadana, wadda ya daidai da hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Insha Allahu, yau ma da mu ɗora karatu cikin littafin Allah mai girma. Har yanzu muna nan cikin Suratul An'am. Za mu tashi kan aya na 125. Abinda zan faɗa daidai ni da ku duka Allah ya haɗa mu cikin ladan, wadda zan yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mu. Aramma, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما، قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Allah ta'ala ya ce, faman yuridillahu, duk wanda Allah yake nufin an ya hadiyahu, ya shiryar da shi, ya sharaha sadarahu lil Islam, sai ya yalwata ƙirjinsa, ya buɗe ƙirjinsa da musulunci, sai ya zamo imani ya shiga zuciyansa, hasken musulunci ya tabbata a cikin ransa, baya son wani abu da ya shafi wani abu na duniya illa abin da zai kusanta shi zuwa ga Allah kawai. Ko me zai yi, za ka ga yana yi ne a cikin abin da yake yi na ko me za ka ga na yi a cikinsa akwai neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wani alama ne da a gane cewa ya sharahu Allahu sadara imri'in, Allah ya yalwata ƙirjin mutum musulmi lil Islam, da musulunci? Shine ya ce kowane irin mu'amalarsa zai zamo za ka ga akwai neman yarda a ciki, yardan Allah a ciki. Sannan za ka ga yana gudun duniya, sannan za ka ga yana tsananin ƙaunar gidan ƙiyama. Wannan alama ce na cewa lalle Allah ya yalwata ƙirjin wannan bawa nasa da musulunci, ya zamo yana shauƙin Allah, yana kewan Allah, yana ma jin ina ma shi yanzu da ya haɗu da Allah. Shi yasa hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi shauƙin haɗuwa da Allah, Allah zai yi shauƙin haɗuwa da shi. Shi yasa Allah ce fa man yuridillahu an yahdiyahu, duk wanda Allah yake nufin ya shiryar da shi, ya sharaha sadrahu lil Islam, zai yalwata kirjinsa da musulunci, sai ya sa hasken imani, ya sa son sallah a cikin zuciyansa, ya sa shi kuma son dukkan mu'amalan da zai yi, za ka ga yana yi da bayin Allah na ƙwarai ne. Wa man yurid, wanda wa man yuridillahu shine kaddarawa kenan, wa man yuridillahu, to wa man yurid, wanda Allah yake nufin kuma an yudillahu, ya batar da shi, ya ja'al sadrahu dayiqan, sai ya sanya kirjinsa ya zamo yana da kunci. Duk wani abin da ya gani, ko da mutumin kirki ne ya ji yana magana, sai ya ji na jin haushinsa. Ko da wani ne ya ji ya yi wani bayani, ya kai a irin malaman nan da Allah, sai ya yi jami'i, ya yi kuɗin goro gaba ɗaya wa malamai. Saboda me yasa? Saboda ƙirjinsa akwai ƙurji, ƙirjinsa akwai ƙurji, baya son malaman addini, baya son malaman sunna.
Saboda haka in an ce ko da wani kuma mai arziki ne, mutumin kirki wanda yake infaki wa mutane, sai ya zo yana ciyarwa, ka ce a haf, kaga ai wane yana ciyar, sai ka ce a haf, duk kuɗin haramu, duk zalunci ko kuma bai je ya ga ina mutumin ya samu kuɗinsa ba. Sai ka ji ya kushe. Ko da a cikin anguwansu ne aka ce a haɗu a yi aikin gayya, sai ya samu wani abu mai muni ya faɗa, ya faɗa. Yawwa, ko kuma ya ce watakila ma mai anguwan na so a haɗa masa wani abu ne. Mai anguwa kan? To ka gani, ya ce ya gani ma a gabansa, ga mai anguwan Jahun muna tare da shi. To haka al'adan wadda Allah ya ƙuntata zuciyansa kenan yake. Zuciyansa yana cikin ƙunci, shine Allah ce yaj'al sadrahu dayyiqan, sai ya sanya zuciyarsa ta yi ƙunci, harajan, ƙunci wanda yake mai tsanani, ka annama yas'adu fi samai, kaman ka ce an wakilta shi dole dole sai ya hau sama. A ce masa yanzu ga wa'yansu wanda aka yayyanka a gabanka, dole ne ka hau sama, in baka hau sama ba kai ma da a yanka ka, ko babu yadda dai ya hau sama, a filin guri ne. Yaya za ka gan shi? Za ka gana cikin damuwa ko ba ciki? To haka zai damar da kansa, yawwa, damar da kansa da musulunci da musulmai da ma'abuta ibada da ma'abuta son Allah. Zai damar da kansa kullum a cikin kushe lamarin mutane yake. Aikin alkhairi dai to sai ya kushe shi. Sannan za ka ga yana da tsananin kwaɗayin abin hannun mutane, shi kuma dai zamo na da tsananin rowan kayansa. Haka ne Allah ta'ala ya ce, kazalika, yanda ka ganin nan, ya ja'alullahu rijisa, haka Allah yakan sanya shaiɗan, ar-rijisa ash-shaytan. In an ce ya ja'alullahu rijisa, Allah yakan sanya azaba alal lazina la yu'minuna, game da waɗanda ba su yi imani ba. Waɗansu malamai sun fassara shi haka, amma waɗansu suka ce yadda ka ganin nan, ya ja'alullahu rijisa, haka Allah yake sanya shaiɗan, domin shaiɗan ƙazanta ne shi. Allah yakan sanya shaiɗan alal lazina la yu'minuna, ya sake su, su samu dama, su samu duk wani iko a kayin waɗanda ba su yi imani ba. Sai ka ga duk wani abinsa da yake yi babu Allah a ciki, shaiɗan ya samu dama a kansa. Allah ya kare mu. Wa haza siratun, wannan addinin musulunci da ka ganin nan, siratu rabbika, hanyar Ubangijinka kenan, mustaqiman, daidaitacciya, wanda bata karkace zuwa ko ina ba, tana tsaye tsar, tana daidaice akan me? A kayin kaɗai ta Allah subhanahu wata'ala shi kaɗansa, da kuma mai da ibada gare shi shi kaɗai. Allah ce qad fassalnal ayati, haƙiƙa mun yi bayanin ayoyi, liqaumin yazakkarun, ga mutanen da suke wa'azantuwa, domin su ne suke amfanuwa da wa'azin da ake yi, saboda suna karɓa kuma suna aiki da shi. Don haka ne ma Allah sai ya tabbatar musu da inda za su shiga. Sai Allah ya ce,
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله. إن ربك حكيم عليم.
Allah ta'ala ya ce, Lahum, ya tabbatar ma waɗanda suka tsaya akan tauhidi, ya tabbatar musu darussalami, gidan lafiya, gidan zaman lafiya, gidan kuɓutuwa daga dukkan wani aibi ko cutarwa. Gidan mafi ƙarancin kasawan abin da akan samu a gidan shine mafi kasawa. Mafi kasawa shine la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Babu rana, babu rana. Ranan da yanzu ake shan nan babu a can. Babu yunwa, babu kishin ruwa. Don haka ne ma a gidan ba a tanada abinci ba. Allah bai taɓa ce na tanada shinkafa, na tanada gero, na tanada masara a ciki da wake irin na aljanna wanda ya fi na duniya. Allah bai taɓa faɗan haka ba. Saboda babu yunwa, shi yasa ma ba a tanada wani abinci ba. Abin da aka tanada kayan marmari ne. Kayan marmari, kayan marmari Allah yake faɗa a cikin gidan aljanna. Don haka Allah ya ce lahum, ya tabbatar musu wanda suka riƙi hanya, hanyan Ubangijinka madaidaiciyan nan, wanda suka ji wa'azin nan, wanda wa'azi ya musu amfani, ya tabbatar musu darus salami, gidan lafiya, inda rabbihim, a gurin ubangijinsu, shine aljanna. Kowane aljanna sunansa darus salam ne, ko da na da sunansa, shi dai darus salam ne, saboda babu tashin hankali a cikin gidan aljanna ko kankani. Idan sun shiga gidan aljannan bayan haka, wa huwa waliyuhum, Allah shine masoyinsu, shine majibancin lamarinsu. Duk abin da suke so a cikin gidan aljanna Allah yana kawo shi, kuma an musu hakan ne bima kanu ya'malun, saboda aikin da suka aikata. Shi duk wani mutumin da ya ce maka za ka shiga aljanna babu wani aiki da da ka yi, kaga ƙarya yake maka. Ayan Ƙur'ani kai tsaye ce lahum darus salam. Bayan ya faɗi gidan aljanna ya tabbatar musu a gurin wa, sai ce inda rabbihim, a gurin ubangijinsu. Sai aka sake ce wa huwa waliyuhum, Allah kuma shine majibancin lamarinsu, bima kanu ya'malu, saboda aikin da suka kasance sun yi a duniya. Ashe kaga sun yi aikin mawaye ma Allah subhanahu wata'ala suka yi aikin. Bayan Allah da aiki ake shiga aljanna, amma aikin da aka yi nufin Allah aka tsarkake shi shi kaɗansa, kuma aikin koda kaɗan ne. Bayan da za a yi mutum ya zo ya zauna bayi sallah, ko na wasa da sallah, ko na yayyanke su, ko na cakuɓa su, ka ce zai samu rahaman Allah, babu, ba zai babu. Wannan kai ma ka san ba zai samu ba. Kaga wani sai ce, ya za ka bari haka, ka haɗa sani da Allah ne, rahaman Allah na da yawa. A'a, ai Allah ma ba maƙaryaci ba ne, Allah ba mai saba alƙawari ba ne. Shi ne ya faɗa da kansa, ya faɗa ya ce me? Ara'aita allazi yukazzibu bid-din, fa zalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Sai ce fa wailul lil musallin. Sai ce allazina hum an salatihim sahun. To Allah ne ya faɗa da kansa. Saboda haka ba wai mun haɗa sani da Allah ba ne, Allah ne ya faɗa, kuma tunda Allah ya faɗa tabbatacce haka ne. Aiki ake yi, a rufi Allah da aiki, sai a yi gamon katar. In an yi gamon katar sai a samu rahaman Allah. Allah ka ba mu. Allah ya ce wa yawma yahshuruhum, ranan da Allah zai tara su jami'an gaba ɗayansu, addasuwa mutane da aljanu fa. Allah zai ce ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljanu, qad istakthartum min al-insi, haƙiƙa kun yawaita batar da mutane, kun batar da mutane ainan, kun yawaita da ku da mutane duka kun saba wa Allah, amma ku ne jagororin batarwan. Kaga a ranan duk wani mutumin da yake mu'amala da wani jinnu, jinnu yake biyan masa bukatansa, shi ma ya amsa duk kiran da jinnun ya masa, Domin ya gabatar wa jinnun abin da jinnun nan yake da buƙata, shi ma jinnun ya biya masa buƙata. To ranan kiyama gashi Allah zai tara su gaba ɗaya, ga abin da Allah zai gaya musu. Shi yasa nake gaya muku, in dai za a baka hatimi akan takarda a ce ka rubuta tare da ayoyin Ƙur'ani, to tsafi ne. Dukkan malaman musulunci sun yi ittifaki ba a addu'a da hatimi, ba a addu'a da hatimi, haramun ne. Saboda waɗannan lambobi da suke cikin waɗannan hatiman ƙidaya ne, kuma suna aiki da jinnu. Ko baka ga jinnu ba, ko baka ji jinnu ba, in dai ka zo kana aiki da shi, to ka tabbatar kana aiki da su ne, su kuma jinnun da kake aiki da su sun san kana aiki da su. To balle kuma ƙarar ka je ka nemi addu'an da da ka yi ne domin ka yi mu'amala da su ka samu duniya. To haka kuma rubuta wato ayoyin Alƙur'ani akan takarda a buɗe ko a rubuta su a yi laya a bayar a riƙe, haramun ne. Riƙe laya haramun ne, sa daga haramun ne, sa laya guru haramun ne. Nitsa wani laya ko kasko ko wani ƙaho ko wani abu kamar nashi a cikin gidanka, ko ka saka wani abu, duk ka gayyato aljanu ne. Akwai jinnun da aka makala shi da wannan gurin yana nan aure. Ka sani gidanka dai yana tare da wani katon mushrikin jinnu, kuma kai ka gayyato shi ka kawo shi da ka saka wannan abin. Akwai abubuwa da yawa wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar yayin da mutum ya yi sabon gida, in ya shiga ya faɗa shi kenan, kuma ka samu kariya da kai da iyalanka har abada. Saboda haka jiyayya da suke yi a duniya da kansu da su faɗa. Allah bayan ya ce ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljanu, qad istaksartum min al-insi, haqiqa kun batar da yawa daga cikin mutane. Wa qala awliya'uhum min al-insi, masoyan waɗannan aljanun da su yi magana, wato daga mutane da su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, ya Ubangiji shashin mu sun ji daɗi da shashi ne, su sun biya mana bukatanmu, mu ma akan abin da suke so mun biya musu bukatansu. Kamar yadda Sheikh Wahid Abdulsalam Bali ya faɗa cikin littafinsa na Sarimul Battar, ya ce wa minhum, daga cikin su malaman tsubbu, man yartadil mushafa ala qadamaihi, akwai wanda yakan raba Alqur'ani biyu yayi takalmi da shi a kafansa, yadhulu bi halhala, a yana shiga bayan gida da shi yana fita. Da wannan ne shi jinnun ya umurce shi, idan ka zo gida a ɗakinka cikin dare daga ƙarfe kaza, ka raba Alƙur'ani biyu, ka ɗaura masa igiya, ka ringa sawa, sai ka taka ka shiga bayan gida, ka je ka tsuguna a kansa, ka yi fitsari, ka tsuguna ka yi bayan gida, ka fito ka zo ka tuɓe ka ajiye. In kana yin haka, duk abin da kake so yayin da ka kira sunan mu kace kaza kaza, za mu biya ma bukatanka. Ƙwarai da gaske, ka duba ka ga cikin littafin za ka gani ya jero su abubuwa da yawa ma. Shi ya ce rabbana stamta'a ba'duna bi ba'd, shi yasa su mutane suka ce wa qala awliya'uhum min al-insi, masoyan aljanun daga cikin mutane da su ce rabbana, ya Ubangiji, istamta'a ba'duna bi ba'd, shashin mu mun ji daɗi da shashi, wa balagna, har muka kai ajalana, wato iya ajalinmu, allazi ajalta lana, wanda kai ka ɗiba mana shi, shine lokacin mutuwanmu ya mutu, muka mutu, ko kuma bayan mutuwanmu muna nan har lokacin tashin kiyama yayi. Ƙala, Allah zai ce to ku ji ku sani, annaru masawakum, wuta ita ce makomanku, ita ce mataranku, kuma in kun shiga khalidina fiha, da ku dawwama cikinta. Allah ce illa ma sha Allahu, sai yadda Allah ya so. Kaga wannan aya, mulhidai masu jefa shubuha a cikin wato kirazan mutane suna amfani da wannan aya, suna ce Allah ya ce illa ma sha Allahu, sai yadda Allah ya so. Ashe kafirai akwai lokacin da Allah zai so ya cire su daga cikin azaba. To ainihin fassarar magabata a nan gurin, wanda daga gurinsu ake karɓan fassara, suka ce illa ma sha Allahu, sai yadda Allah ya so lokacin da zai ciro su daga ƙwaryan cikin jahannama zuwa inda da a kai su su je su sha ruwa na hamim, inda da a musu kirari, inna yawmal fasli kana miqatan yawma yunfakhu fi sa.
Kana miqatuhum ajma'in.
Eh?
Kana miqatuhum ajma'in. Inna yawmal fasli kana miqatuhum ajma'in.
Yana cikin suratul Dukhan. A gane inda Allah ta'ala yake ce zuka innaka antal azizul karim. To wannan da a kai su inda da su sha ruwan zafi ne, to da a cire su daga cikin wuta. In an ciro su daga cikin wutan, to inda da su sha ruwan zafin ne ana musu kirari, kirarin da ba za ka so ka taɓa ji ba. Ana ce masa zuq, ɗanɗani azaba, innaka antal karim. Ai kai da a duniya mai girma ne, kai mai kuɗi ne, ko kai mai sarauta ne, ko kai mai jiji da kai ne, ko kai mai taurin kai ne, ko kai mai musun ayoyin Allah ne, ai ka isa. To yanzu zuq innaka antal azizul karim, ɗanɗani azaba, kai ka kasance ai mutum ne wanda yake mai girma, wanda ya buwaya, wanda ya kai wani matsayi, to ɗanɗani azaba. Allah ta'ala ya ce in sun sha ruwan zai ringa tafarfasa a cikinsu ka gayyil hamimi, yanda ka san tafarfasar ruwan zafi yana tafarfasa a cikin tukunya, haka ruwan zai ringa tafarfasa a cikinsu, kuma gashi babu mutuwa. To illa ma sha Allahu nan shine yayin da da a cire su su je su sha wannan ruwan zafin. Ina fata an gane. To Allah ta'ala ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka hakimun gwani ne, Allah ya ce alimun kuma shine masani. Sai Allah ya ce
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Allahu akbar.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Allahu akbar. Allah ya saka da alheri. Allah ta'ala ya ce wa kazalika, yanda ka ganin nan, wato ya zamo shashin mutane da shashin aljanu sun ji daɗin juna, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu me? Annaru masawaku, wuta shine mataranku, kuma in kun shiga khalidina fiha, da ku dawwama a cikinta. Allah ya ce wa kazalika, yanda kaga hakan nan, nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan, haka muke wato jibantar da shashin azzalumai a kayan shashi, bima kanu yaksibuna, saboda irin aikin da suke aikatawa. Azzalumai abokan shashi ne, abokan shashin junansu ne. Saboda haka kai matashi, bari in gaya maka, kar ka ruɗu da son wani ɗan siyasa da ke jam'iyyar PDP, kana ƙin wani ɗan siyasa da ke jam'iyyar APC, ko kake son wani da ke jam'iyyar APC, ko baka son wani da ke jam'iyyar PDP. Gidansu gaba ɗaya ne, aikinsu iri ɗaya ne, mutane ne kala ɗaya, tafiyansu ɗaya ne, ra'ayinsu ɗaya ne, Duk manufansu ɗaya ne. Don shi yasa da ka ga wasunsu suna jam'iyyar APC, yanzu sun fita sun koma PDP. Daga PDP suka tattaru suka je APC, suka kada yan PDP. Yanzu saboda son duniya sun sake zuwa, yanzu an rabu daga APC, wasu sun sake komawa PDP. Babu wani wanda yake da wani ra'ayin da yake nufin zai taimake ka kai talaka, ko zai taimaki gidanku, ko zai taimaki 'ya'yanka ko ƙannenka, ko zai taimaki iyayenka, babu. Wannan shashinsu da shashi abokan shashi ne. Saboda haka shi yasa duk waɗanda suke da wani wato tafiya guda ɗaya, shashinsu da shashi abokan shashi ne. Shi yasa Allah ta'ala yake faɗa, ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum li ba'dhin, ko?
Ba'dhum min ba'd.
Ba'dhum min awliya'u min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Haka Allah ya faɗa. To haka kuma da ya zo kan mumunai ma ya faɗa. To saboda haka kaji Allah ta'ala ya ce maka wa kazalika nuwaddi ba'd zalimina ba'dan, haka muke jibantar da shashin azzalumai akan shashi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ma'asharal jinni qad istaksartum min al-insi wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Kaga shashin su da shashi ne suka ji daɗi, shashin su da shashi suka yi taimakekeniya wa juna. Aljanu sun ba da ƙa'idansu mashi mutum ya yarda da ƙa'idansu na shirka da saba wa Allah da kafirci, su kuma sun aminta in ya cika musu wannan ƙa'idan, duk abin da yake nema a duniya zai yi, zai yi abin, za su taimake shi yi abin. In jinya ne wa mutane, in neman wani biyan buƙata ne wa mutane, in wani abu ne ya sa hannu a ta ganin buɗi, a ta wane ne, su da su yi tun da Allah ya ba su wannan daman. Suna shiga cikin jikin ɗan adam suna tafiya kamar kan da jini ke gudana a jikin ɗan adam. Saboda tun da su shedanu ne, ba su da imani, ba su da tauhidi, za su zo su haɗu da mutumin da bai da imani, shi ma shedani ne, bai da imani, bai da tauhidi, sai su ji daɗin juna a duniya. To haka Allah ta'ala ce yadda kaga aka ji yadda waɗancan shashi da shashi suke tare, hakan nan nuwazzi ba'd zalimi na ba'dan, haka muke wato jibantar da shashin azzalumai ga shashi, suna tare ne bima kanu yaksibuna, saboda irin aikin da suka zamo suna aikatawa. Ba shi kaga sai kai hankali, sai kai hankali. A zo ana faɗa da kai a kayan wani wanda ke ɗan takara, har a ɗauki makami a cakka maka, kai ma ka ɗauki makami kana ƙoƙarin cakka ma wani, ko a ɗauke ka a keke napep an fita da kai da gudu, wai saboda kuna ralinsa ko kuma saboda ya ci wato zaɓe kuna murna, ka je ka faɗi ka fasa ƙwanyanka ka mutu, bi amma damu da kai ba, ka yi hasara wa mutanen da mai yiwuwa za ka iya amfanar da su. Kamar a ce mahaifinka ina da rai, ka cuci kanka, wanda ya kamata a ce ka zauna ka masa wato ayyuka da Allah ya umurce ka na ibada, wanda ya umurce ka, don kai masa ibada ne kai, ka taimake shi Allah ya taimake ka, ka taimaki iyayenka Allah ya taimake ka, ka samu lada, ka samu aljanna. Ka je ka kashe kanka akan son wani mutum, wanda a loton wannan lokacin wani ma tunda ya ci zaɓen yana can yana zaune da mutanen banza irinsa, Allah kaɗai ya san me suke aikatawa na sabawa Allah subhanahu wa ta'ala, bai ma damu da kai ba. Ya kamata mu yi karatun tani sosai. Ko ba a karanta maka ayoyin Alƙur'ani ba, ya kamata ya zamo tunaninka ya baka cewa lalle wannan masoyinka ne, ya baka lalle wannan maƙiyinka ne. Ƙwarai da gaske, saboda duk wanda ya jawo ka ko ya zo ce ku masa aiki akan abin da ya shafi siyasa, ya zo ɗauki 20,000 20,000 ko goma goma, ya kwaɗaitar da kai ɗan wani abin da bai kai ya kawo ba, kai yarda kai abin da ya yin ya cimma nasara. Mutane nawa aka yi haka da su yanzu sun sake ganin ɗan takarar? Sake ganin sa ba, sake ganin sa ba. To mu yi aiki domin Allah. Shashin azzalumai ga shashi masoyan juna ne, kuma suna tare da juna.
Kar ku ɗauka ba sa tare da juna, suna tare da junansu. Shi ya sa ma da ka ji ɗan wancan ya je ya auri ‘yar wancan, ko ba yi haka ba ne? ‘Yar wancan ma ta je ta auri ɗan wancan. Wallahi duk an yi haka. Eh? To, masoyan junansu ne. Saboda haka kai karatun ta nutsu ma kanka. Kai fa kwata-kwata ba a son fa kai wani abu. In ka ga ɗan talaka na karatu, ba yanda suka iya ne. Ba yanda suka iya ne. Kuma yanzu in dai kuka sake zaɓen Tinubun nan, waɗannan universities ɗin nan da kuke kallon su, federal ɗin nan, duk da waɗansu university duk sai da su dai. Wallahi sai da su dai yau masu kuɗi. Wayannan su TETFund ɗin nan su duk da ka ga sun bar aiki. Duk zai hana su kuɗi, su NAFDAC ɗin nan duk hana su kuɗi zai yi. Zai mai da makarantar university yadda ka san na kuɗi, ɗan talaka bai isa yi ba. Yanzu ma a haka indigene, in ba kai ɗan indigene ba ne, kana wani state za ka biya doubling ɗin kuɗi, duk da dama can haka ake yi, amma duk sun ƙara kuɗaɗen makarantar. A ba a sayar ba ma an ƙara kuɗaɗen. Ɗan makaranta zai biya 150,000 registration ko banda abin da zai je, banda inda zai zauna ba, ɗan talaka ne. Sannan ka ji a cikin zuciyanka kana son wayannan mutane? Eh, kuma lokacin da suka yi karatu ba akan irin wannan tsarin suka yi karatu ba. Ko ba su da niyan gyarawa ba, kowa manufansa kawai yake yi. Ko yanzu da aka sa state emergency a ina ne? A Rivers. Kawai son zuciya ne kawai, saboda ana so a taimaki Wike ne aka yi wannan. Kawai dama mutane guda huɗu kayan aikin shi shugaban ƙasa ne a ƙasan nan, wanda kowa ya riga ya sani, kuma suna ta aiki. Saboda haka da kai karatun ta nutsu, dole ne ka san abin da kake ciki kai talaka. Ba a ce ka zagi kowa ba, ba a ce ka tada hankali ba, amma lallai ka bi tsarin da ya dace domin ka samu mafita da kanka, ka saman ma 'yan uwanka mafita. To sai aka bar mu kuma da gaban juna. Gaba fa a kan siyasan, muna ta gaba da juna. In mutum ɗaya ya yi magana, dama kaman yana jiran kana jin haushinka ne. Ɗaya da aka yi magana sai ya gaya maka guda 10 wanda ba su da daɗi. Kuma kuna shigowa masallaci ɗaya kuna sallah. Lokacin da su a can suna ta hidimominsu. Yanzu irin fama da ake a ƙasan nan, littafi Babangida ya buga. Cikin littattafan nan da ya buga, idan a ƙa'ida ne ya kamata ma a ce an kama shi. Tunda da kansa ya ce da gangan ne ya hana Abiola, ya kashe zaɓen Abiola. Wani ne ya saka shi. Kana shugaban mutane ka ce wani ne ya hana ka abin da ya zamo jama'an ƙasa suka zaɓa. Jama'an ƙasa suka zaɓa. Wanda yake ya ci matsayi na halal, Allah ya bashi, ka ƙi ka bayar, zalunci kenan, ka zalunce shi, ka zalunci al'umman ƙasa gaba ɗaya da suka yi wahala, suka je suka yi tsayuwar rana, suka zaɓi abin da suke ganin zai zamo musu maslaha, ka hana su. Sannan kuma bayan duk ya gama faɗe-faɗensa, kuma aka tara kuɗi wajen kusan naira nawa, kusan naira biliyan 500 ne nake ji, za a gina laburinsa. Da duk wanda baka tunani, da duk wanda kake jin da suna faɗa da Babangidan, suna duk sun zo gurin taron, shashinsu da shashi suna jibantan shashi. Ya kamata duk mutane su lura da wannan abu. Musuluncin nan ba abin wasa ba ne, kuma a wurin wa'azi ne ake faɗa. Ya kamata a gane, ya kamata a gane. Babu fa wani fa daga cikinsu fa wanda yake nufin fa arewa ba, wace arewa ne ko musulunci ne, wani ba su son ma a dangana su ma da duk wani abin da ya shafi musulunci, ba sa so, ba sa so kawai. Ka gani? Kuma dama duk wanda ya fito talle, kamar yadda wancan bawan Allah ya faɗa, ko Fir'auna ma da ya fito yana neman kan mutanensa, ai shi ma sai da ya kawo addini. Inni akhafu an yubaddila dinakum. Yace ina jin tsoron kar ya canja muku addinin ku. Da addini mafi yawanci akan jawo hankalin awam ɗin mutane. Wannan shine gaskiya.
Allah ta'ala ya kare. Ya ce wa kazalika, yanda ka ganin nan, nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan, haka mukan jibantar da shashin azzalumai akan shashi, bima kanu yaksibuna, saboda aikin da suke aikatawa. Ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron mutane da aljanu, alam ya'tikum rusulun minkum, yanzu ashe manzanni ba su zo muku ba daga cikinku, minkum, daga cikinku ko mutane, ya qussuna alaikum, suna karanta muku ayati, ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum haza, suna muku gargaɗi da haɗuwa da irin wannan ini. Saboda ba a taɓa yin manzo cikin aljanu ba, manzanni gaba ɗaya cikin mutane ne. Manzannin cikin mutane su ne suka wadatar hadda manzannin cikin aljanu. Sai dai an samu da'i, an samu alwa'izun, masu kira wanda suke wa'azi, an same su a cikin aljanu, wanda za su je su ɗauko ilimi daga gurin annabawa su koma cikin mutanensu suna kira suna wa'azi. Ya qaumana inna sami'na ko kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila siratin mustaqim, ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi, zuwa ƙarshen aya. Wannan aljanu ne suke yin wa'azi wa mutanensu. Kuma lokacin da suka zo suka ji karatun Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yayin da manzon Allah zai je suqul Uqas, ya tsaya asubahi yayi yana karatu a gurin, sai suka ji. Saboda haka Allah yake cewa ashe manzanninmu ba su zo muku ba, da manzannin suka zo suna karanta muku ayoyinmu dalla dalla, wa yunzirunakum, suna muku gargaɗi, suna ba ku tsoro da liqa a yaumikum haza, haɗuwa da irin wannan ini naku na yau, shine inin filin kiyama. Ashe ba su gaya muku ba? Qalu, za su ce shahidina ala anfusina, mun yi shaida makan kanmu, wallahi sun gaya mana, ko mun ji ana faɗa, ko mun ji shi a karance. Amma Allah ya ce wa garrathumul hayatud dunya, rayuwar duniya ce ta ruɗe su, ya zamo sun ƙi bin Allah. Wa shahidu ala anfusihim, a ranan da su shaida makan kansu, annahum kanu kafirin, su ɗin nan sun zamo kafirai, sun zamo ‘yan wuta. Allah ka tsare mu. Zalika, kaga wannan, an lam yakun rabbuka, Ubangijinka fa bai taɓa kasancewa muhlikal qura, yana halakar da alƙarya, ya tura mala'iku su mata tsawa mutanen su mutu, ya zamo jasimina mayyitina, sun gurfane akan gwiwokinsu sun mutu tuni, ko a kifa garin, ko a yi ma mutanen garin wani abu bi zulmin, da zalunci ba. Allah bai taɓa yin haka ba. Wa ahluha gafiluna, a halin mutanen garin sun rabkana, suna rabkane da rashin ɗan aika, ba a ankarar da su da abin da Allah yake so ba, ba a ce musu ga umarnin Allah ba, Allah kawai sai ya tura a halaka su. Allah bai taɓa yin haka ba. Sai Allah ya turo ɗan aika, ɗan aika ya yi bayani, sun yi gwagwarmaya, sun tambayi ayoyi, an gaya musu, an nuna musu ayoyin, duk abin da suke so an faɗa musu, duk abin da suke so a kawo an kawo musu. Wasu ma sun ma gane gaskiyan, sai su yi taurin kai, iya taurin kai, zalunci da wuce iyaka, su kai kuma hari ma manzon da aka turo. To a lokacin Allah kuma yake hushi da mutanen alƙaryan, sa'annan kuma sai ya halakar da su. Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ka ɗora mu akan daidai, ka tabbatar da mu akan imani ingantacciya. Za mu tsaya nan insha Allah. Inda na faɗa daidai, ni da ku duka Allah ya haɗa mu cikin ladan, wanda ne kuskure Allah ta'ala ya yafe mu. Za mu tashi kan aya na 132 gobe insha Allah.